كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wataala cikin ikon shi da hikima ta yi da ya sake dawa da mu a wannan masallaci jami'i, babban zawiya kenan tamu, zawiya ta Shehu dan ƙasa, wurin da muke zauna muna gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah ya ba mu ikon nisanta. Za mu tashi wurin da muka kwana a jiya. Wa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah subhanahu wataala yana muna bayani akan maganar Annabi Adam da matarsa Hawwa da maganar shedan, sai aka kai wurin da aka ce ai wala ta qaraba hazihi sajarata wata kuna min zalimina. Aka yi musu hani kar ku kusanci wannan itayya ku ci ta, in kun ci kun zalunci kanku. To ash-shaytanu, shedan maƙiyin Annabi Adam da Hawwa'a da zuriya Adam, fa azallahuma sai ya tafiyar da suwa, azallahuma ya tafiyar da su, ai Iblis shine shaytan, ai azhabahuma ya tafiyar da su anha gabarin aljanna. Wa fi qira'atu, wata qira'a fa azalahuma ash-shaytanu. To ya kace azalahuma ash-shaytanu, aina hahuma ash-shaytanu, ni shaytan ya nisantar da su anha daga aljanna, bi an qala lahuma, saboda ya ce wa Adam da Hawwa'u hal adullukuma ala sajaratul kuldi, shin bazan nuna muku ba akan ittayya wato ta dawwama wadda in kun ci ta za ku dawwama a wannan gida na aljanna. Dama shi shedan kafin a kore shi yana kewayawa aljanna, yana jin Adam yana cewa ba abin da yake so kamar ya dawwama wannan wuri, ba abin da yake so kamar ya dawwama wannan wuri. To sai ya ce shi ya samu wata ƙwaya wadda da ita ne zai aiki dai ya fito da Adam daga aljanna. To sai ya ce ya rance da Allah, wato wannan ita ya in kun ci ta za ku dawwama wannan wuri, bari in nuna muku ita ya ta dawwama in kun ci ta. Wa qasamahuma billahi, ya rance musu da Allah ya ce in kun ci ta za ku dawwama wannan wuri. Annahu lahuma laminan nasihina, cewa shi yana daga masu nasiha gare su, yana daga masu nasiha gare su. Yace in sun ci wannan itayya za su dawwama cikin wannan wuri, wallahi nasiha nake muku. To shi kuma annabi Adam da Hawa'a suna tsammanin wata halitta ba za ta yi rantsuwa da Allah ba akan ƙarya, sai suka ci. Fa aka ha, suka ci da wannan itayya. Wa akhrajahuma, sai shedan ya fitar da su, ma'ana ya zama dalilin fitowa da suwa daga aljanna, mimma kana fi, daga abin da suka zamo a cikin shi, minan na'imi, na ni'ima. Wa qulna, Allah ke sai muka ce, tunda ka ci da kai da Hawa'a, ihbidu, ku sabko, ku sabko daga aljanna, ko ku sabko daga sammai, duk ana fassara haka. To amma ai ana magana da Adam, ana magana da Hawa, sai aka ce ihbidu, aka zo da wawi na jami'i, ai antuma bimashtamaltuma alaihi min zuriyatukuma, kai Adam da Hawa'a da abin da kuka tattaro shi wanda kuna ɗauke da shi na zuriyarku, kenan sun zamo jami'i. Adam da Hawa'a da zuriyarsu sun zama jami'i. Ashara bizalika, yayi ishara da wannan, ila hikimatil itiyad bil wawi, akan hikima ta zuwa da wawi da aka ce ihbidu ihbidu, kaga an zo da wawi da jami'i fi ihbidu, ai wawin nan aljam'u, an zo da wawi da jami'i bi itibari, saboda lura da mashtamaltuma alaihi, abin da suka tattaro shi suna ɗauke da shi, mina zuriyati, na zuriya, kaga sun zama jami'i. Ko a'a, da ya ce ihbidu, ko ba maganar zuriya Adam ba, wa ya hatamilu, yana ɗaukar annal amra li Adam wa Hawa'a wa Iblisa wal hayyata. Da aka ce ihbitu, to duka ma ana ɗaukar cewa ana nufin Adam da Hawa'a da Iblis da macijiya, kaga duk dai jami'i ne ibidu. To dai shi annabi Adam da Hawa'a an saukar da su daga aljanna dalilin shedan ya yi musu rantsuwa da Allah cewa in kun ci wannan itayya za ku dawwama. To sai suna tsammanin wata halitta ba za ta yi rantsuwa da Allah kan ƙarya ba, sai suka ci. To sai aka sauko da su daga aljanna. To fa habaɗa Adam, annabi Adam ya sauka bil Hind, a ƙasar Hind, bi makanin, a wani wuri, yuqalu lahu Sarandib, ana kira wuri Sarandib a can Hind. A Sarandib nan annabi Adam da ya sauko daga aljanna nan ya sauka. Saboda haka malamai suke cewa ma mafi yawan kayan ƙamshi, turare wanda muke samu, wanda ya fi kowane ƙamshi, na wannan waje ne, saboda saukowar Adam daga aljanna nan ya sauka. Sannan wa Hawa'a, ita kuwa Hawa da ta sauko daga aljanna ta sauka bi Jiddata, ta sauka a Jidda. Wa Iblis, shi ko Iblis da aka sauko da shi, wurin da ya fara sauka bil Abalata, ya sauka Abalata. Wal hayyata, macishiya, ita kuma ta sauka bi Usban, a can Usban. To Adam da Hawa'a sun sauko daga aljanna. Allah ya ce to ba'adukum li ba'din aduwwun, ba'adukum sashen ku, ai ba'adu zuriyati, ba'alin zuriya naku, aduwwun li ba'alin, masu gaba ne, masu kiyayya ne ga ba'ali, min zulmi ba'dukum ba'dan, na zaluntun shasan ku akan sashi. Amma mustaqarrun, wurin tabbata, mustaqarrun, wurin tabbata, ai mawdi'u qararin, wurin tabbata, walakum, ya tabbata gare ku, fil ardi, a cikin ƙasa ta duniya, wa mata'un, sannan da jin daɗi, Ma ta tamatta'una bi, abin da za ku ji daɗi da shiya, min da mata ya na tsiro nata, ilahinin, har zuwa lokacin karewar rayuwanku, ay waqtu inqila'i ajalikum, lokacin karewa ajalinku. Wa talaqa Adam.
فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
وتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. آدم، النبي آدم عليه الصلاة والسلام، النبي آدم فتلقى كلمات، النبي آدم ya haɗu da kalimomi min rabbihi, daga Ubangiji. Adam sai ya zama shi a fa'ili. Adamu alaihi salatu wassalamu fatalaqa kalimatin, ya haɗu da kalimomi min rabbihi, daga Ubangiji shi. Ai alhamuhu iyahu iyaha, Allah ya sanar da shi waɗannan kalimomi. Wa fi qira'ati, wata qira'a bi nasbi Adama wa raf'u kalimatin, wato da nasabtar Adam, su ko kalimatu a rafa'ance su. Wata qira'a fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun, sai kalimatu su zama su ne fa'ilai. Kalimatun, kalimomi, fatalaqa Adama, sun haɗu da Adam kalimomi ko min rabbihi, daga Ubangiji. In ko Adam shine fa'il, Adamu fatalaqa kalimatin, annabi Adam ya haɗu da kalimomi min rabbihi, daga Ubangiji. Kalimomin ai ja'ahu, waɗannan kalimomi sun zo mai daga Allah. Wahiya, ita kalimomi ita ce rabbana, ya ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, ya Allah, mun zalunci kanmu. Al'aya, wannan kalimomi fada abiha, annabi Adam yayi addu'a da wannan kalimomi, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To wannan kalimomi da yayi su, sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tuban Adam. Amma wato a malaman haƙiƙa sufaye sun fitar cewa annabi Adam ya samu Allah ya karɓe sa, wato saboda ya yi tawassuli da annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, tunda ya ce ya Allah, bi Muhammadin illa gafartani, bi Muhammadin illa gafartani, ya Allah, saboda albarka annabi Muhammadu Allah ya mini gafara. Allah ya ce ya Adam, ina ka san Muhammadu? Ya ce ya Allah, lokacin da nake aljanna na duba dukkan itatuwan aljanna, duk ganyen itatuwan aljanna, na ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kowane ganye na aljanna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce sai da ce wannan mai wannan suna Muhammadun Rasulullah yana da matsayi a wurin ka hiye da kowa, hiye da komi, saboda zamowar duk inda sunanka yake shi ba akwai sunan shi wurin. To sai Allah ya ce ya Adam, ai ka sani mai wannan suna Muhammadu dalilin shi ne aljanna, dalilin shi ne wuta, dalilin shi ne komi da komi, komi da komi, don shi ne halice su. To sai ya ce tun da ka kama kafa da shiya na gafarta maka. Shi ne bi Muhammadu illa gafarta ne, su ne kalimatu. To mata ba alaihi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tuban annabi Adam, ai kabila taubatihi, Allah ya karɓi tuban Adam. Innahu dai shi Allah, huwa shi Allah at-tawwabu, mai yawan karɓar tuba. Tawwabu, tawwabu suna Allah ne, tawwabu mai yawan karɓar tuba ala ibadihi, akan bayu ne. Wato mu ma bawan Allah ɗaya ana kiran shi ta'ibu, bawan Allah ɗaya sunan shi ta'ibu. To.
To idan ya zama yana da yawan tuba, yana da yawan tuba, sai a kire shi tawwab, an ba shi isti'ara, mai yawan tuba, mai yawan tuba. Shi ko Allah tawwabu, mai yawan karɓa, mai yawan karɓar tuba. Ai tawwabu kasirut taubati, mai yawan tuba, ko kuma shi Allah mai yawan karɓar tuba. Bawan Allah mai yawan tuba ana kiran tawwabu. Ai bi ma'ana annal abda, sani dai bawa, kullama azanaba, duk lokacin da bawan Allah ya yi zunubi, wata ba sai ya tuba, ƙabilahu, sai Allah ya karɓi tuba ne. Duk lokacin da bawan Allah ya yi zunubi ya tuba, tuba na ƙwarai, sai Allah ya karɓi tuba ne. Fa huwa kasirul qabuli littawbati man taba. Shi Allah mai yawan karɓar tuba ne ga bawa ne duk lokacin da ya tuba. Kaga wa yusammal abdu, ana ambata bawan Allah mai yawan tuba, ana ce mai tawwaban, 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 mai yawan karɓar tuba. Shi ko Allah tawwabun, a bawa tawwaban mai yawan tuba, tawwaban mai yawan tuba. Shi ko Allah tawwabun, mai yawan karɓar tuba. Kaga bi ma'anan annahu kullama azanaba, duk lokacin da bawa yayi zunubi, nadima, sai shi nadama, inda na sani da bai yi ba, inda na sani da bai yi zunubi kaza ba. Wasu gafara, sai shi nemi gafara Allah, ya yi istighfari. Wala yusiru, bai zamo mai lizima ba akan zunubi. To wa sharɗu tawbatil abdi, ai abin da a shar'in tuban bawa, annadamu wal iqla'u wal azmu Allah ya huta. Abinda a sharadi na tuba na bawan Allah, yayi nadama, inda na sani da bai yi abu kaza na zunubi ba. Sannan in ya ƙare nadama, wal iqla'u, ya cirantu daga wannan aiki na zunubi. Sannan wal azmu, yayi yanke, ya kulla niyya yanke, Allah ya uda, ba zai dawo zuwa ga wannan aiki na zunubi ba. Wa in kanat ma'asiyatun, idan saban Allah nan sai ta zamo muta'alliqatun, wadda tana rataye bi mahaluqin, da wani tahaliki, wato saban Allah ne amma tana rataye da haƙƙi na wani tahaliki. To ishturida, an sharɗanta wannan tuba, in ma raddul mazalim, in ma ya maida abin da ya zalunta na haƙƙin wani li ahliha, aw musamahatihim lahu, ko ka nemi yahewa da gare, musamaha kenan. Ai fa kullum, kowanne min al-abdi war rabbi, fa kullum min al-abdi war rabbi, kowanne daga bawan Allah ko ibingiji, yusamma tawwaban, ana ambato ne tawwaban bil wajhi al-mutaqaddim, saboda huska wadda ta gabata. Duk lokacin da ka tuba, tuba na ƙwarai, sai Allah ya karɓi tubanka. Duk lokacin da ka tuba, sai Allah ya karɓi tubanka. Kaga ya zamo mai yawan karɓar tuba, mai yawan karɓar tuba. Lakin sai dai la yuqalu fi rabbi ta'ibuwa, a larabci ba a ce ba Allah ta'ibu fa, amma mu kuma ana kiran mu ta'ibu, mai tuba, amma shi Allah ba a kira ne ta'ibu. Li'anna asma'ahu tawqifiyya, saboda sunan da ke Allah ayi waƙafin su, ba a kiran kowa da waɗannan sunan da ke sai shi. To waƙarƙi, wato sai wanda ya yarda a kire sunan shi da wannan isti'ara. Waƙarƙila, haƙiƙa aka ce inna adama, sani annabi Adam, lamma nazara al-arba, lokacin da annabi Adam ya sauka a ƙasa ta duniya, saukowa ce daga aljanna. To makasa, annabi Adam ya zauna salasu mi'atu sanatin, shekara 300, la yarfa'u ra'sahu ila samai, baya daga dibi ne sama, ya daga kai ya dibi sama, Bai iya dibin sama ba sai da shekara 300 bai daga kai ne sama ya dibi sama. Haya'un min Allah ta'ala, saboda jin kumya Allah abin da ya gudana. Kaji manyan bayan Allah. To wa qad qila, aka ce ai law anna dumu'a ahlil ardi, da dai hawaye na mazauna duniya, jumi'at, an tara ta wuri ɗaya, ai lakanar dumu'u Dawuda akthar, da hawayen Annabi Dawuda da yi kuka na tsoron Allah akan abin da ya gudana, da hawayen Annabi Dawuda sun fi hawayen mazauna duniya yawa. To sannan walau anna dumu'a Dawuda, da dai hawayen Annabi Dauda su ma an tara su tare da hawaye na mazauna duniya, to lakanar dumu wa Adam akthar, da hawayen Annabi Adam su yawa, saboda kuka na tsoron Allah nasu wannan bayan Allah. Fata ba alai inda hudun shi Allah huwa tawwabun, Allah mai yawan karɓar tuba akan bayunsa, Allah shi karɓi tuban mu gaba ɗaya. Arrahimun, Allah mai yawan jin kai ga bayunsa, arrahimun bihim, mai yawan jin kai ga bayunsa, Allah ya ji mu gaba ɗaya. Qul habidu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
وقل أقلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع الهدى فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قلنا, Allah yake sai muka ce ihbitu, ku dai sauko, Adam da Hawwa da abin da kuka tattaro na zuriya ku sauko, minha, da gare ta ita, ai min aljannati, daga aljanna, jami'an, gaba ɗaya. To karrarahu, ya konko wadin kullu ihbitu minha jami'an, ai can ma ya ce wa kullu habidu ba'dukum li ba'din aduwwun. Kaga nan ya koma karrama ne haka, ya konko wani haka li yuqafa alaihi ne ai dan shi adafi ne, dan ya dora magana akai. Fa in ma yatiyannakum minni hudan, wa in ma fihi, cikin karatu wannan idgamun nuni, akwai idgami na nuni in shar'iyya a cikin in ta shar'i, fi ma al-za'idatu, a cikin ma wadda take ta ziyada. Ashe tsakanin alif kin nan mai alhamza da mimi kin nan akwai nu'ar wuri. Fa in ma yatiyannakum minni hudan. To ita koma ɗin nan ai ziyada ce, za'ida ce. To sai aka share nu'arar, sai aka mai shadda aka aza bisa ga min za'ida, sai aka ce fa in ma, amma asalin karatu fa in yatiyannakum minni hudan ne, ma za'ida ce. Fa in yatiyannakum minni hudan, to idan shari'a ta zo muku daga gare ni, inji Allah, wannan hudan kitabun, shine littafi Qur'ani, wa rasulun, da manzo. To fa man tabiyar hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, ya yarda da littafin Allah, ya yarda da manzon Allah, fa amana bi, yayi imani da ni, inji Allah, wa amila bi ta'ati, yayi aiki na biyayya gare ni, to fala khawfun alaihim, duk wanda suka yi haka babu tsoro a kansu ranar da za su rabu da duniya, babu tsoro a kansu, suna murmushi, suna murna inda za su. Walahu ya zanuna, sannan ba su bakin ciki fil akhirati, a lahira, bi an yudkhalul jannata, za a shigar da su aljanna. Allah ka sa da mu. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun.
Wallazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ay kutubina, suka ƙaryata dukkan littafanmu gaba ɗaya, domin ƙaryata Qur'ani ƙaryata dukkan littafan da Allah ya saukar ne. To wanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika sanu waɗannan mutane ashabun nari, su ne ma'abuta shiga gidan wuta, Allah ya kiyaye mu. Hum khaliduna, sannan suna madawwama zama fiha a cikin wuta. Me yasa za su shiga wuta su dawwama? Kafurce ma Allah, kafurce ma annabawan Allah, kafurce ma littafin da Allah ya saukar. Maki suna mazauna a cikin wuta abadan, har abada. La ya fanauna, la ya fanauna, la ya fanuna, ba su mutuwa. Wala ya kurjuna, ba su ita daga wuta. Ko la yufnauna, ba a matar da su in sun shiga wuta. Wala yukra juna, ba a fitar da su daga wuta abadan ne. Ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah subhanahu wataala ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila. Anan za a shiga cikin bayani na bani Isra'ila sai ayi ayoyi da yawa. Wato nan zakara subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya ambata ya bani Isra'ila hidaban al-mukalla fina umuman. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ambata mai tsarkin sarauta yana hidaba da malakakku magana ta umumi wadda ta game fi awwal surati, a farkon sura ta Baqara. Summa sanna bi mabda'i, sannan kuma ya biyantar da farko na khalqu Adam, na halitta annabi Adam. An yi bayanin halittar Adam wato daga laka, da halittar mata Adam daga awazar annabi Adam. Sannan wa qissatu ma Iblisa, kuma ya biyantar da kissar annabi Adam yadda abu ya gudana tsakanin shi da shedan Iblis. Wasallasa ya hukuntar bi zikiri bani Isra'ila, da ambatan bani Isra'ila. To su bani Isra'ila sawa'an duk ɗaya ne kanu fi zamanihi sallallahu alaihi wasallama, banu Isra'ila wanda suke cikin zamanin manzon Allah ne, aw qablahu, ko wanda suke gabanin al'umma annabi Muhammadu. Wa ma yata'allaqu bihim, da abin da yake ratayuwa da banu Isra'ila. To min huna, tun daga nan, ya bani Isra'ila, tun daga nan wannan wuri ila sai ya kulu, sai ya kai sai ya kulu sufuha, ana cikin maganar bani Isra'ila. Tun daga nan wuri ya bani Isra'ila, to tun daga nan za a shiga ne cikin maganar bani Isra'ila, bani Isra'ila sai an zo sai kulu sufuha. Kaga fa haddada alaihim ni'ima ashratin, Allah ya lisafa ma bani Isra'ila ni'imomi guda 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 10 wanda ya musu. Wa qaba'i ashratin, sannan ya lisafa musu munanan abubuwa, munanan abubuwa guda 10. Wanti qamati ashratin, ya lisafa musu azabobi wanda Allah ya musu guda 10, guda 10. To nan za a ja bayani da yawa na bani Isra'ila, sai ayi ayoyi da yawa, saboda su ne bani Isra'ila asalinsu ai daga annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim baba annabi Ishaqa, annabi Ishaqa baba annabi Yaqub. To ka gani su bani Isra'ila ashe Ɗiyan manyan mutane ne, tushen su kenan fa gidan Annabi Ibrahim, tunda Annabi Yaqubu ɗan Ishaqa, Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. To tushen bani Isra'ila ya hito ne daga ɗiyan manyan mutane ne. To nan za a ji ayoyi da yawa ana magana bani Isra'ila, saboda za a ƙilga musu ni'imomin da Allah ya musu don su gode. Sannan kuma a faɗi munanan abubuwa wanda bani Isra'ila suka yi. Sannan a gayawa bani Isra'ila su sani ba a san halin banza ga ɗan manyan mutane. Wannan shi yasa za a yi ayoyi da yawa ana maganar bani Isra'ila. To sai Allah ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, ai auladu Yaquba, ɗiyan annabi Yaqub, saboda jikokin shi ne. Uskuru, Allah ya ce ku tuna da ni'imati, ni'imomina, allati an'amtu alaikum, wanda nin ni'imtar da ita akan ku. Na yi muku ni'imomi da yawa barkacen, ai ala abaikum, ni'imomi wanda ni yi su akan uwayenku da kakanninku. Menene? Minal inja'i min fir'auna, na tsiratar da uwayenku da kakanninku bani Isra'ila daga azaba ta fir'auna. Ai wannan ni'ima ne. Kaga ana an fara kilga musu. Ku tuna da ni'imomin da muka yi wa uwayenku da kakanninku, tsiratar da su daga fir'auna, ni'ima ne. Kai wa falqil bahar, da keta teku, fir'auna ya shiga ya dulmuye da mutane dai, sannan ku kuma ku tsira. Kaga wannan ni'ima ne. Wata zalili daga babi, da inuwa ta girgiji, Allah ya hore girgije shi na muku inuwa a cikin lokacin da kuka shiga halin ɗemuwa, wannan ma ni'ima ne. Kaga an faɗi ni'ima uku. Wa gairi zalika, da wani wannan ni'imomi da muka gaya maka guda uku nan, wanda suke su ne sarwan ni'imomi guda 10. Wahiyar afu anhum, shine yafe musu bayan su yi laifi. Kai wa gufurana hadayahum dai, da gafarta ma kurakuransu. Wa itiyani Musa alkitab, da ba Annabi Musa littafin at-taura, ni'ima ne ga bani Isra'ila. Wal hajaru allazi tafajjara minhu isnata asharata aynan, da duce wanda Annabi Musa ya buga ya bulbulo da idanduna na ruwa, idanduna 12 adadin asbat, shi ma ni'ima ne. Wal ba'th ba'da al-mauti, da tadawa bayan mutuwa, wanda aka kashe shi ba a san wanda ya kashe shi ba, aka yi rigingimu har aka je aka yanka wata saniya, har aka je aka buga mata wannan tsatso na saniya, wannan gawa sai ta tashi, gawa ta ce wani ɗan wane ya kashe ni. Wannan ni'ima ne ma. Wa inzalil manni, da saukar da farar saƙar zuma gare ku, shi ma ni'ima ne. Wasalwa alaihim, da naman fakara ko naman kifi soyayye, shi ma ni'ima ne. Kaga duk wannan ni'imomi Allah ce wa bani Isra'ila, ana nisa ba musu ko su gode. Bi an tashkuruha, ku gode ma waɗannan ni'imomi, bi ta'ati, ku yi mini biyayya inji Allah. Wa aufu bi ahdi, ku cika kuma da alƙawari na fanji Allah fa. Ku cika mini da alƙawari na, allazi ahadtuhu ilaykum, alƙawari wanda ni muku shiya, ku cika mini da shi. Ni kulla da shi, ni kulla alƙawari da kuwa, min al-imani bi Muhammadin, shine yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ku cika da alƙawari. In kun yi haka, ni ko ufi bi ahadikum, sai in cika muku da alƙawarin da ya muku ni muku, allazi ahadtu ilaykum, wanda ni alƙawantar da shi gare ku, min as-sawabi alaihi, cewa zan ba ku lada bi dukulil jannati, shiga aljanna. Abinda nake so in ji Allah, ku cika mini da alƙawari nawa, ku yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ni kuma in cika muku da alƙawarin da ni muku, In ba ku lada, in ba ku aljanna. Wa iyaya farhabuni, ni kadai za ku ji tsoron ji Allah. Wa iyaya farhabuni, yasa farhabuna, farhabuni nuni a bai da wasu ne ƙasa, ni kadai za ku ji tsoro. Ai hafuni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi, cikin barin cikawa da alƙawari, duna gairi, ku bar jin tsoron wani na. Wa aminu bima anzaltu.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun. Allah subhanahu wataala ce ya bani Isra'ila ne, wa aminu, ku yi imani, wato amari ne fa. Iya ce ya yi allazina amanu, wannan mali ne ai. Amanu, ya waɗanda sun riga su yi imani da Allah, amanu. Amma iya wai da wasali ƙasa aminu, to amari ne. Fa aminu, ku yi imani da Allah, ku yi imani bima anzaltu, da abin da ni saukar, min alqur'ani, shine alqur'ani. Ku yi imani da qur'ani. Qur'ani fa musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. Min at-taurati, qur'ani ya gaskata at-taura, ya gaskata at-taura bi muwafaqatihi lahu fit tauhidi, saboda qur'ani yayi muwafaqa, ya dace da at-taura cikin magana kaɗe ta Allah. Wannan buwati, haka nan qur'ani ya dace da at-taura a cikin maganar annabtakar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka ku yi imani da abin da lissaukar qur'ani yana gaskata littafin da an naku, shine at-taura. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zamo farkon wanda suka kafurce ma wannan littafi da wani Allah. Wala takunu, kar ku zamo awwala kafirin bihi, farkon wanda suke kafurcewa ga wannan littafi, min ahlul kitabi, daga ahlul kitabi. Li'anna khalfakum, saboda bayanku, ai taba'un lakum, akwai mabiyanku fa. Kan ku kafurce ma littafin Allah. In kun kafurce ma littafin Allah, mabiyanku su ma za su zo su kafurce ma littafin Allah. Fa ismuhum alaikum, kamishin zunubi, fa ismuhum, kamishu na zunubi ya tabbata alaikum akan ku. Su wanda suka zo suka bi hanyar ku da nasu zunubi na kafurce ma littafin Allah, sannan ku ko kuna da kamishu. Saboda li'anna man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Domin duk wanda ya nuna wa mutane wata hayya munananna, to yana da zunubi nashi na koyarwa, sannan yana da zunubi kuma na kamisho na wanda suka biyo wannan hayya tashi. To haka ma wanda ya nuna mutane hayya kyakkyawa, man sanna sunnata hasanata, wanda ya nuna mutane hayya kyakkyawa yana da lada ta koyarwa ta yi, sannan kuma duk wanda ya biyo watan hayya yana da kamishin lada adadin abin da ma'aikata suka samu. Misali, sai wani ya zo ya ce ga wata mala ina son a ba da ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya kake so? To ɗariƙar Tijjaniya tana da sharuɗa. Mene ne sharuɗa? Sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda duk za a ba ɗariƙar Tijjaniya sai ya zan mai biyayya ga uwaye. Ka yadda? Ya ce ya yadda. To ai ko ɗariƙar Tijjaniya bata kawo wannan shari'a, ya san biyayya ga uwaye wajibi ne. Sannan kana son kuma ɗariƙa, to lalle tun da kana so kuma dole sai ka kula da jam'i da sallah. Sai ya ce ya karɓa. To tun da kana son ɗariƙar Tijjaniya, sai ka zamo kuma har yau ba ka haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa. Ka yadda? Ya yadda.
In kana son ɗariƙar Tijjaniya, sai ka zama baka shan taba, ka yarda? Ya yarda. In kana son ɗariƙar Tijjaniya, sai ka zama baka zo ma matan banza, eh, ka yarda? Na yarda. To ai waɗanga abubuwa ko ba a gaya maka, ai ka san matsayinsu. To sai mutum ya ce to a bashi ɗariƙa, sai ka gaya mai ɗariƙa aiki guda uku ne. Aiki guda uku su ne ƙwarorin ɗariƙar Tijjaniya. Amma kafin a fara su sai an yi alwala, sai an yi alwala. In babu ruwan alwala a yi taimama. A yi to ko ba a gaya maka ba dai ka san matsayin alwala. Alwala an san matsayinta. To an yi alwala, to sai a zo innamal a'malu bin niyyati, sai a fara da niyya. Niyya dai an san dukkan ayyukan ibada sai da niyya. To idan aka wa abudullah mukhlisina lahu dina, mukhlisina lahu dina, ai niyya ne. To ya aka kulla niyya, shikenan sai a fara a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ai a'udhu billahi minash shaitanir rajim ai qur'ani ne. To sai bayan ta a'udhu bismillahir rahmanir rahim, to ai bismillahir rahmanir, ai an san qur'ani ne. Sai a zo a karanta alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, fatiha, ai an san matsayinta a cikin littafin Allah. To ai an karanta fatiha, to sai a karanta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazima, sai a yi 100. Sai a zo a yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ala ayi sigatin 100. Sai a zo a yi hailala la ilaha illallah 100, shikenan ka kare nasu. Da safe ka yi, da yamma ka yi. Wazifa ma istighfari 30, salatin annabi 50, hailala 100, a dawo a yi salati 12. Zikirin juma'a shi kuma ranar juma'a kusan faduwar rana. Bakin dariƙa kenan. Sai ya ce ya karɓa, shi kenan zai kama shi. To kai da kan laƙanta mai ya yi nusuri, to duk abin da ya samu na ladan lazumi, kai ma da kan nuna mai ka samu. Adadin abin da ya samu na lada, kai da kan dalla shi ya kai ma ka samu haka. Kullum kuma haka, kullum ma haka. To haka wanda ya nuna mummunar hayya, mummunar hayya, sai wani ya yi koyi da shi bisa ga wannan hayya, to shi yana da zunubi nashi, sannan yana da kamishin zunubi wanda ya biyo ya aiki irin nashi. To su waɗannan Allah yana cewa bani Isra'ila, ku sani fa kuna da mabiya, akwai mabiyanku. Saboda haka ku yi imani da littafin Allah, ku gaskata littafin Allah, saboda mabiyanku su ma su biyo su gaskata. Idan kuka ƙaryata littafin Allah, mabiyanku suka biyo suka ƙaryata, kuna da kamishin zunubi. Wa ismuhum alaikum. Wala tashtaru, Allah ya ce kar ku musayyo, ai wala tastabdilu, kar ku nemi musayyowa samanan qalilan, wato ɗan kuɗi ‘yan kaɗan, bi ayati, da ayoyina, allati fi kitabikum, wadda take cikin littafin ku, min na'ati Muhammadin, sifar annabi Muhammadu. Wai abin nufi nan fa, kar mutum ya zo yana karanta littafin Allah Ƙur'ani, to wannan wurin da zai karanta za a faɗi martabar darajar annabi Muhammadu, sai mutum ya lallaba ya lullufe, bai so ya faɗa, balle wasu su gaskata annabi Muhammadu, sai ya wuce. Wai saboda jin tsoron kar ya zo ya faɗi martabar annabi, ɗan abin da yake samu wajen su alhaji su hana abinsu. Wannan shi ne aya take nufi ba. Kar mutum ya ɓoye gaskiya wai tsoron kumcewar abin da yake amsawa ga wani. Wannan shi ake nufi, ba wai wani ya zo yana da buƙata ba ka rubuta mai ayar ƙur'ani shi yake haram. A'a, ba haka ake nufi ba, haka ake nufi ba. Ba sahabban annabi sun yi tafiya ba? A hadisi yana na Buhari, sun sauka a wani wuri aka kasa sauke su, suka wuce, sai jagora na wannan garin kunama ta halbe shi, aka yi magunguna, aka yi, aka yi, aka kasa magantuwa. Aka je wajen sahabban nan baki, aka ce ko akwai wani abu na tare da suwa? Suka ce to mu mun nemi ku sauke mu, kun kasa sauke mu, To mu ko muna da wani magani za mu yi muku na maganin ciyen kunama, amma sai kun ba mu yanki cikin awakai. Sahabin ya karanta Fatiha, Fatiha aka tofa ma wannan mai damuwa ta halbin kunama, sai ciwo ya kwanta. Aka ɗauko yankin tumakai aka ba sahabbai, suka ce babu taɓa sai mun zo wajen annabi, ko ya halitta mu ci ko bai halitta ba. Annabi ya ce don ya nuna musu halacci ba, annabi ya ce ku yanka mini nauyin yanki ciki sannan ku ɗauki sarwa. Fatiha a ina aka samu ta? To ashe ba ana nufin wani da buƙata ta mai baka wani abu kai mai fatiha ko kai mai addu'a ko ka rubuta mai, ba shi ake nufi ba. A kar mutum ya rufe gaskiya tsoron abin da yake amsa ga wasu, shi ake nufi. Shine wala tashtaru samanan qalilan, kar ku nemi musayyawa ‘yan tumuni ɗan kaɗan, ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan, bi ayati da ayoyi na min na'ati Muhammadin, mutum ya ɓoye sifar annabi Muhammadu wai tsoron abin da yake amsawa. Iwadan yasiran, ɗan tumuni ɗan kaɗan, ‘yan musayya ‘yan kaɗan minar duniya ta duniya, ai la takatumuha, kar ku ɓoye gaskiya sifar annabi Muhammadu. Haufa fawati mata ku zunahu min safalatikum, tsoron abin da kuke karbawa daga kaskantattun ku jagororinku. Allah ce wa iyaya fattaquni, ni kadai za ku ji tsoro, ai hafuni ku ji tsoro na fi zalika ciki kar ku ɓoye sifar annabi fa duna gairi, kan ku ji tsoron wani na, ku faɗi gaskiya. Wala talbisul haqqa bil batil.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wannan shine nisf kenan. Wala talbisul haqqa, Allah ya ce kar ku cuɗayya gaskiya, ai wala talbisul haqqa wala takhlidul haqqa, kar ku garwaya gaskiya bil batil da ƙarya. Allazi unzila alaikum, shi gaskiya wanda aka saukar akan ku, wato kar ku cuɗayya ta ku garwaya da ƙarya, allazi taftarunahu, wanda kuke kirkirawa. Kaga wannan aya ana magana da malamai kenan, ana magana da malaman bani Isra'ila, to ya game kowane malami. Kar mutum ya zo ya garwaya ƙarya da gaskiya dai ya rikitar da jama'a. Wala taktumul haqqa wa taktumul haqqa wala taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya, shine na'atu Muhammadin, sifar annabi Muhammadu. Wa antum ta'lamuna, alhali ko kun san annahu haqqun, annabi Muhammadu gaskiya ne, littafin da aka bashi gaskiya ne. To kar ku cuɗanya gaskiya da ƙarya don ku rikitar da jama'a. Wannan ana magana ai wa mislu zalika, misalin wannan yuqalu ana faɗa fi ulama'il muslimina. Wannan ana magana da malamai na bani Isra'ila. To ana ma wannan misali, wannan abu yana tabbata akan malamai na al'umma musulmai, na al'ummar annabi. Ai li anna kullu ayatin warada fil kuffari, domin dukkan aya wadda ta gangaro a cikin maganar kafirai, ai ta jurru zailaha, tana jan gezanta ala usatul mu'minina, akan masu sabo na mu'minai. Falhasil, abin da ke matabbaci, annal alima, sai dai mallami, amma kuma in kana kafira, gashi kuma kafiri, malami ne, malami ne ya cika da ilimi, amma sai dai kuma kafiri. An lura? To fa huwa mu'azzabun, shi abin wa azaba ne min qawli ubadil wasan, tun masu bautar gumaka ba a yi musu azaba sai an gabatar da shi. Ya karanci addini amma kuma shi ba ruwan shi da musulunci, ya ɓoye gaskiya. Li'anna wizra man kafara fi uriqihi, domin zunubi na wanda suka kafirta bisa ga hayyatai yana da kamisho bisa ga wuya ne. Wa amma in kana musulman, amma sai ya zama shi mutunan nan da ya karanci addini musulmi ne, walakinahu, Sai dai cewa shi wannan musulmi ko mai ilimi farrada fil amali, yayi sassakaci a cikin aiki, bil ilmi, da ilimi. Yayi ilimi amma kuma yayi sassauci a cikin aiki da ilimi, bai aiki da shi ba. To fa huwa, shi ko wannan mutum ana kira ne aqabahul usati, mahimunin masu saban Allah, azaban, ta wajen girman azaba. To wa haza huwa haqqun, wannan magana shine gaskiya. Shi yasa ma da wani malami yake cewa wa alimun bi ilmihi la ya'malan mu'azzamun min qawli ubadil wasan. Wa alimun, mai ilimi, bi ilmihi, tare da ilimin shi, lam ya'malan, bai yi aiki da ilimin shi ba, mu'azzabun, abin wa azaba ne, min qawli ubadil wasan, kafin masu bautar kuma ka yi musu azaba. Kaga ana magana da wanda yake kafiri, yana da ilimi, bai musulunta ba, ya karkatar da mutane da yawa. To haka nan ma wannan ya shafi malami wanda yake musulmi ne, ya yi ilimi, amma sai dai bai yi aiki da ilimi shi ba. Wani yana cewa ya ayyuhar rajulul muallim ghayrahu halla li nafsika kana zatta alimu. Ya ayyuhar rajulu, ya kai wannan namiji, almuallimu ghayruhu, mai sanar da wani ne, mai koya ma wani ilimi kenan. Wai fa hallami yasa kana zatta alimu, wannan sanarsuwa ta ka bata zama li nafsika ba, inda ka sanar da kanka. Dan mi kana ce mutane su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, kai ba kai? Dan mi kana ce a bar kaza, a bar kaza ba kyau, kuma kai ko ka ki bari? Ai wannan koyarwa da kake yi mutane, me yasa baka sanar da kanka ba? Ai ka wa'azar da kanka. Wani ma yakan cewa la tara an halqin wata ti mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Ya dan uwa, la tarha an khalqin, kakka hana talikai a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, kai ko wata ti mislahu, kana zo misalin wannan abu, kana cewa a bar kaza, a bar kaza ba kyau, kuma sai aga kayi. Ai bai kamata ba, haka ya kamata ba. Yana da kyau ga mai ilimi abin da ya faɗa a ga ya aikata. Kar ka hana talikai a bar kaza, Allah ya haramta kaza, annabi ya haramta kaza, sai a gane ka kana yi. Ni za ka gaya ma jama'a? Saboda haka arun azimu, arun azimu, fa aru summa aru summa aru, fa arun azimu, aibi mai girma, alaika, ya tabbata akan ka, iza fa'alta, in ka aikata haka. Yana cewa atanhan nasa wala tantahi mata talhaqul qawma ya luqaw wa ya hajaru sunna ma tastahi tasunnu alhadida wala taqtaw. Atanhan nasa, ya malam, kana hana mutane a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, wala tantahi, kai ku kaki ka bari, kaki ka hannu. Ai ba haka ya kamata ba. Wai to matatal haqul qauma, yaushe zaka rizgu da qauma, jama'a, rijalu na gaba, jarumai masu ibada? Akwai bayun Allah masu ibada. To yaushe ne kai mai biye da hayyar su kana cewa a yi kaza, a bar kaza, ba ka yi? To yayi zaka ci musu? Matatal haƙul ƙauma, ya luka'u, ya kaskantacci. Yana cewa har yana misali, wa ya hajaru afun, ya kai duce mai ceni, wai kai duce ma tasahi, duce ba ka kumiya, da sunnul hadida, kana wasa bakin ƙarhe. Akwai magargari yana nan, ai duce ne, in za a wasa yuka sai a gargara, a gargara, ta yi kai sai ta yanki. Amma kai ko wannan abu wala ta kaɗau, baka yankewa. Kai duce baka yankewa, amma kana wasa yuka sai ta yanki. To kai malami kana yi wa mutane kaza, kai baka yi. Ai kai kamata ka an fara, ka fara. To wannan duka ayoyin ana magana da malamai na Bani Isra'ila. To kuma wannan ayoyin sun jayo ne kowane malami ya shiga ciki. Yana da kyau abin da ka faɗa da kyau aka kayi, abin da ka ce ba kyau aka kayi, kowa ne sarshiya. To sannan na Abinda kake gaya mutane sai ya fara cikin zukutansu, sai a yi aiki da shi. Wa antum ta'lamun. Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah. Tsaye da sallah a yi ta a cikin lokaci da zuwa da farillai da sunnoni da mustahabbai, kar a yi wasa da sallah. Sannan wa atu zakata, ku ba da zakka ta dukiyanku kuma wurin da Allah ya ce a bayar. Warka'u, ku yi sallah, ma'ar raki'ina, tare da masu yin sallah. Ashe bai ce warka'u ma'ar raki'ati ba. Anan ai istinbadi, ashe mace la ta ummur rijala walin nisaa, mace ba ta jagorancin maza, ba ta limancin mata, sai dai ta ki. Tun da nan ƙur'ani ya ce warka'u, ku yi sallah, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i, tare da masu yin sallah, jam'in maza ne ai. Kenan ashe kullum namiji shi yake wucewa gaba, mace ta biyo baya. Kuma sannan nan ayar ƙur'ani ta kiraye mu mu je masallaci a jami'i. Ya bi ka tsaya gida kullum kai kaɗai kake sallah, a je masallaci a jami'i ya haifa falala da yawa. Sallu ashe ma almusallina, ku yi sallah tare da masu yin sallah, ai Muhammadin wa ashabihi, ku yi sallah bayan annabi Muhammad da sahabbai ne. To abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Abinda ke tada hankali musulmi da musulunci, Allah ka yi maganin shi, Allah ka yi maganin shi. Marasa lafiya wanda suna gida ko suna asibiti ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah ka ƙara mu da ƙoshin lafiya. Wanda suke taimaka mu musulunci da dukiyarsu, Allah ka samu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da iliminsu, Allah ka samu iliminsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwarsu, Allah ka biya su musu bukatunsu. Yan uwa da suke jingiro bukatunsu nema addu'a, Allah kai an masani akan bukatu mu, kai ne masani akan nasu bukatu, ka biya su mana dukkan bukatu mu na alkhairi. Allah ka ba mu damannu masu albarka. Musibar take gitta cikin sha'anin damannu, Allah kai maganin ta. Albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya saya mu cikin bayonsa wanda ke yanta su a cikin wannan wata mai yawa albarka, watan Ramadan. Malamanmu da malaman malamanmu, Allah kai musu gafara, Allah ka haska musu bukancin su. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah kai musu gafara. Duka yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin annabi Adam su yau, Allah kai musu gafara, Allah ka yafe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير
المغضوب عليهم
ولا الضالين. اللهم
صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى
والخاتم صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله.